السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To, a ci gaba da tafsirin Surat Ali Imran, mun karanta ayan hajji, ayan wajibcin hajji kenan. Ɗakin Allah mai alfarma, mai albarka, shirya ga mutane, wanda ayoyi daban-daban na cikinsa, daga cikin Maƙamu Ibrahim aka ce kuma wanda ya shige shi yana cikin aminci, kuma Allah ya wajabta mutane hajjatansa, wanda kuma ya butulce Allah mawadaci ne ga barin bayi. Ƙarshen aya 97. In za mu shiga gaba aya 98. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. Kamar magana ta shigo cikin magana, don bayan ana magana da yadda Ahlul Kitabi suke ganin ayoyi suke butulcewa, to sai magana ta zo dangane da raya wanda suke yi cewa ai shi wannan manzo ba yana bin addinin magabata ba ne, tun daga shi ya halatta abin da suka haramta, shine naman raƙumi. Da aka nuna musu cewa lallai ba haka ba ne, ko tun farko ma Allah bai taɓa haramta naman raƙumi ba. Akan wato su zo da Attaura su karanta in suna da gaskiya, wanda kuma duk ya ƙirƙi ƙarya bayan wannan shi azzalumi ne. Wannan yana nuna sarari abin da Allah ya faɗa dangane da wannan gaskiya ne. To sai aka faɗi wani abu da shi kuma sun san shi sarai, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. Sun sani sarai, sun san hajjantan ɗaki, domin Ibrahimin da ya tada ginin daga Falasɗinu, ainihin aka masa ishara, iska ta nuna mashi har ya je wurin. Aka nuna mashi alamu da ya tada gini ɗin ne, ba dama ba shi ya gina, ba shi ya sa asasin ginin ba, tun asali dama akwai ɗakin, amma yau da kullum asasinsa kawai ya rage. To sai ya ɗora gini akan wannan asasi na asali. To kuma sun san shi sarai, sun san kuma hajjantar ɗakin, walillahi alan nasi hijjul baiti alan nasi mutlaqan. To mutum yana tambayan cewa to shi tun farko dama akwai haji ne? Sai a ce eh, lalle tun farko akwai haji. Ibrahim shi ma ya haji ne? Eh, ya yi haji. To a sauran annabawan Isra'ila duk an san da haji, duk an sani a cikin Attaura akwai haji, akwai. An ce ainihin sarkin Yaman Tubba, wanda ya tafi da waɗansu malaman Yahudawa da yake tafiya da su, ainihin su malamai guda biyu suna ba shawara har ya zama ya shiga addininsu. To an ce ya murƙushe garuruwa daban-daban, sai wasu suka ce mishi akwai garin da baka murƙushe ba, suna son su kai shi mahalaka. Ya ce ina ne wannan? Suka ce masa Makka. Sai ya ce to za a je a murƙushe ta. To sai ya nemi shawaran su waɗannan malaman Yahudu, suka ce a'a, duk wanda ya baka shawara ya ce ka je ka yaƙi Makka, yana son ka halaka ne. Ya ce saboda me? Suka ce akwai ɗakin Allah a wurin. Duk wanda ya je nemi ɗakin nan da wani mummunan aiki, Allah zai halaka shi. Sai ce ɗakin Allah ya sai mamaki, sai ce to shikenan, mai kuke bani shawara? Suka ce duk wanda ya ce maka je ne ya son ka halaka ne. Sai ya kira wa'annan wa'anda suka ba shawara, wa'an sarakunan, sai ce to yanzu na yarda zan je murƙushe Makka, amma ku ne jagorori, ku ne kwamandodi. Sai suka ce a yi ce saboda me? Suka ce ai an je za su halaka ne, sai shine kuka ce ni in je? To sai suka je yanzu malaman Yahudu, to me ya kamata in yi? Suka ce ka je garin ne kai abin da ka ga mutanen wurin na yi. Ya ce me suke? Ya ce suna ɗawafi da sa'ayi su yanka, ka je ka irin wannan.
To shi sai ce to me yasa ku ba ku yi? Suka ce eh, mun sani yana littafin, mun san wannan, mun san shi ne ɗakin Allah wanda aka umarce mu da mu hajjance shi, amma ba ma zuwa. Ba dai ne za ma ba zuwa saboda muna kyaman abin da larabawan nan suke yi, sun san sa gumaka a wurin. To ko da an sa gumaka a ɗakin Allah, ɗakin nawa ne ne? Bai zama da gunki ba, yana na Allah. Idan mutum ya je ya saka wani abu wanda bai dace ba a masallaci, rubda masallacin za a yi ko za a fitar da shi? Ko da muƙaddara mahaukaci ne ya shiga ya tsuguna a masallaci, to sai a rubda masallacin ko a fitar da tsugunan? Sai a tsabtace masallacin daga ƙazantar da ya yi, amma ba a ce za a guji masallacin ba ne. Ai kaga inda gaske ne ya kamata su su je su yi sallan su, su ƙyale ma larabawa gunkin su. In kuma suna da iko akan su kawar da gunkin sai su kawar, kamar yadda manzon nan yayi. Ya zauna a Makka yana zuwa yana sallan shi tare da kuma gumakan su na nan, har kuma ya je umra gumakan su na nan. To kuma lokacin da ya shiga da nasara fatuwa Makka, sannan aka rusa gumaka. Da ya sami yayin da ya sami iko sannan aka kawar da gumaka. To shikenan dai, wato kaga da aka kawo awwal baitin wada da nasi, kaga yana da nasaba da su waɗannan mutane masu ɓoye gaskiya. Ai sun sani sare dun a baya mun magana kan juya alƙibla, suka ce shi ma me yasa ya juya alƙibla? Ai da can yana bin alƙiblan su ne, amma yanzu ya juya ya koma. Suka ce ai shi tun asali ma dama wannan ne alƙibla, kuma kun sani sare. To sai aka koma da ana magana da su dangane da sun san abubuwa da daman gaske amma suna ɓoyewa. Har yanzu sun sani. Ni akwai wata haɗuwa da ta haɗa ne da wani mutum da ya ce shi ba Yahude. Sai muna magana da shi haka, sai dai cikin magana sai ya ce shi yanzu ya fahimci dalilin da yasa ba a kaiwa digiri na 33 a ƙungiyarsu na asiri sai mutum ya je Maka ya sumbanci Hajar al-Aswad. Sai yanzu ya gane da dalili. A shi to ashe muna ta hajjin nan da Yahudawa ne da yawa, amma za su yi ɓadda kama. Wai sai kafin ka kai ƙororuwan digiri ɗin mataki da suke da shi na ƙungiyarsu na asiri, sai ka je Maka ka ki sumbanci Hajar al-Aswad. Ashe suna zuwa kenan a ɓoye. Amma su sun san saboda biyan bukatarsu na duniya suke, ba wai sun yarda suna yi domin lahiransu ba ne. Tamaman kamar yadda ko a nan ƙasar ma akwai waɗansu ba'anin mutane da yawa wanda suke ba musulmi ba ne, amma ba su sukan tura a je masu haji, a yi masu addu'a, ko suna so su ci zaɓe haka, ko kuma suna wasu ƙumbiya ƙumbiya suna neman kaɗa ban kaɗo, to sai a ce a je a kaga ashe an san da ɗakin, amma dai an yi ma mai ɗakin butulci. In da yake duniya kawai suka sani, in wani abu ya same su duniya sai ga suna ƙoƙarin cewa su je can su yi addu'a ko kuma su tura a yi musu, amma don biyan bukatun su kawai. Kaga sun san cewa ashe ana karɓan addu'a kenan a wurin, to sun san da ɗakin kenan. To shine Allah ta'ala ke cewa ka ce ya ku Ahlul kitabi, dan me kuke kafircewa da ayoyin Allah alhali Allah ya sa abin da kuke aikata? Wato bayanoni da suke nuna gaskiyan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi da saƙonsa, kuma kun san Allah ya shaida ne. Domin in za ka yaudari mutane, ai ka san ba za ka yaudari Allah ba ko? Lima takfuruna bi ayatin lahi wallahu shahidun ala ma ta'malu. Kaga da a ce kaga idan mutum ya ce ai ba gaskiya ba ne, jama'a suka yarda ya ce ba gaskiya ba ne, to Allah bai sani ba ne? Kaga cewa kaga yana wa yake maƙarya? Mutane yake maƙarya. Su da ba sani ba za su ɗauka ko da gaske ne abin da ya faɗa. To amma ya san Allah ya sani ai. Kaga mutum kayi ƙaryar da yake ainihin kuma ba zai amfane ka ba, alhali ka san Allah ya sani. Wato da hujjan hankali ya kamata mutum ya wa Allah ƙarya? Ya kamata ya wa Allah ƙarya? In mutum ya mutumin ƙarya, mutumin bai sani ba ya yarda da shi akan haka nan, to tambaya, to Allah ma bai sani ba ne? To Ne shi ce wal halu annahu shahidun muttalin ala a'malikum wa yujazikum alaiha la yanfa'ukum at-tahrif wal istitar. Yawa, kawai da halin shine Allah yana shaida, yana ganin ayyukanku kuma zai muku sakamako kan ayyukanku. Kun ga kenan murguɗa ayoyin Allah da rufe ayoyin Allah ba zai amfane ku ba kenan. Da kaga inda mutum zai abu ya amfane shi, eh, sai ya yi amfane shi, ko ƙarya zai yi amfane shi ke wanda ya makaryan bai sani ba, amma zai yi ya zama Allah ma bai sani ba, sai ba zai mashi ma sakamako ba. Gobe kiyama sai a zo to ya yi wa Allah ƙarya, amma Allah bai san ya yi masa ƙarya ba, saboda haka ba ma zai shiga wuta ba. To kaga, to tunda ka san cewa ba za a yi wa Allah ƙarya ba, to don me zaka yi ƙaryan da zai cuce ka? Aka sake maimaitawa da wata siga, qul ya ahlal kitabi lima tusuduna an sabilillahi man amana tabghunaha wajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Ka wannan kamar wancan maganan, amma da wani siga na ƙarfafa magana. Ya ka ce ya ku Ahlul kitabi, dan me kuke karkatar da mutane, wato kenan daga barin tafarkin Allah? Kuke ba kuke karkatawa man amana, wanda ya imani, kuna ƙoƙarin ku karkatar da wanda ya imani daga tafarki, tabgunaha iwajan, kuna neman, kuna biɗan ku malƙwaya shi, ya karkatar da shi, ku tankwara. Ainihin tankwara ne, iwaje kalmar a waje ma'ana ya tankwara, kuna neman ku tankwara ayan Allah. Wato kun mutane sun shirya, sun ga shirya sun bi, ku kuma kuna ƙoƙari ku hana su bin shirya ɗin, ku hana wasu shiga kuma ku fitar da wanda suka shiga. Sai kuna neman ku tankwara ita gaskiya ɗin ta yadda za ku sa mutane su bi ku, ya zama ba su bi wannan tafarkin ba. Wa antum shuhada, alhali kun sani sarai, kun san cewa wannan abin da kuke ba daidai ba ne, kun san kuma abin da wannan suna kan tafarki ne, kuna ƙoƙari ku karkatar da su. Wannan daban al'ajibi dangane da al'amuran wanda ya faɗare, amma wannan sifa ta Iblis kenan. Shi Iblis Allah ya tsine masa albarka, ya riga ya san me ma'anar rahamar Allah, ya san kuma me ma'anar tsinuwan Allah, ya san ma'anar wannan, ya san yanzu tun da an tsine masa yanzu ba shi da rabo a rahamar Allah, yanzu zai shiga azaba ya dawoma. To saboda haka shi yana neman wanda za su raka shi, yana ƙoƙari ta kowane hali, ya san shari'a, yana ƙoƙarin ya nuna mutane kansu. To wani abin al'ajabi da wayannan mutane su Ahlul kitabi ne shine irin su ma suna irin da wannan irin wannan sifa ta Iblis, cewa wannan ita ce hanya sahihiya. To ya kenan mene mu bi shi ba za mu ba, muna nan a yahudancin mu. To mene abin yi? Ai in aka mu san yadda za mu yi mu tabbatar su ma ba su shirya din. Wato kullum sai su yi ƙoƙarin ya za su yi mutane su fanɗare, kamar yadda suka yi lokacin da suke faɗa da nasara, suka ce su nasara suke kan gaskiya. Saboda haka duk yadda muka yi tun da su suke da sayayyan addinin Allah, to lalle ba za mu yi musu ba. Shi to mena bin aje a ya mutsa addini a birkita a mai zama ba daidai ba, sai mu zama mu ɗaya da su. Aka ce eh to amin yake, sai aka kukkutsa addinin, aka canza ma nasara addinin su. Su ma kazalika musulmi ya za a yi ne? Ka san su ne akan gaskiya, eh. Ba fa za mu yi masu ba mutukan su riƙe addini nan, eh. To mene abin yi? A canza addini ne. To in bai canzu ba, a canza masa alƙur'ani. In a Taura da Linjila sun canzu, alƙur'ani fa ba zai canzu ba. To mene abin yi? A tabbatar ba su bi alƙur'anin ba. Kamar yadda wani sai ke faɗi ce ai manufansu ba shine su fidda musulmi daga musulunci. Sun fi bai ce wannan ba zai yiwu. Fidda musulmi daga musulunci ya koma addinin ka ba zai yi ba. Abin nema shine a hana shi bin addinin, ya zama yana musulmi amma baya musulunci. Yawwa, to shi ke. Saboda haka sai a zo mishi da wani abu daban yayi. Kaga abu wannan sosai za su iya, wannan ba wani ɓoyayyen abu ba ne ma. Kamar suna da wannan ƙungiyar da wannan yake cewa sai ka kai digiri na ƙarshe 33. Ai shi sosai suka rubuta a littafin su cewa hanyoyi guda biyu ne.
Imma hanyar Allah wa imma ta Iblis. Kuma sahihin addini shine na Allah. Kuma wai suka ce dokokin kuma ba zai yi abin Allah ba, saboda haka yanzu na Iblis za su sosai. Rubutaccen magana ne su akan shi haka, akan haka suke. Saboda haka ma sai mutum ya kai digirin na ƙarshe, akwai yan wakila kafin ya kai na ƙarshe, in ya kai inda suka kasancewa daga yanzu ba zai yi tuba ba, to sai ɓalo-ɓalo a nuna masa cewa yanzu Iblis yake bauta. Su sun kangare ma Allah ne, suna bautan Iblis, sun wa Allah tawaye. Yadda Iblis ya ƙi sujadar nan, su ma an ƙi ɗin, kuma za su raka Iblis wuta ɗin. Amma sai mutum ya kai inda ba zai dawo ba. An ke cewa to wannan in ko ya kai irin ba zai dawo nan ba, ai tun da ya zama waliyin Iblis, to Iblis yana iya ma ya bayyana masa. Shi yana bayyana masa, ce lallai yana bayyana musu, don a ruwayoyi daban-daban an ce ainihin Iblis ya bayyana ma Fir'auna, ya ce Fir'auna za ka iya kuwa, ko ni ba ban ce ni ne Ubangiji ba, ka ɗauko ta ba da nisa ba, ta yi yawa ba. Ya ce ai bari ko ai shi zai iya. To ka gani ko Iblis sai ce ka ɓaɓaro fa, ko shi duk butulcin shi bai ce shi ne Ubangiji ba, amma Fir'auna ya ce shi ne. To kaga idan mutum ya kai haka kuma an ce wannan Bal'am ɗan Ba'ura shi ma da zai je ya yi addu'a kan Annabi Musa, yana bugun jakinsa ya ƙi tafiya, sai ce sai jakin ya magana ce baka ganin inda ke gabana ne? Sai duba sai ga ashe Iblis, sai ya sauko ya masa sujada, ya ce yayi daidai. To kaga idan mutum ya yi nisa ya kai inda ya kai, to zai ga ubangijinsa Iblis ɓalo-ɓalo, saboda ainihin ya yi riga ya aminta da shi, ba zai tuba ba, tare za su shiga wuta, tare za su shiga wuta. To kaga ainihin wannan al'amar mutanen da ban al'ajabi sosai, suna rubutawa kuma su faɗa sosai, sun san addinin musulunci shine sayayyen addini, amma ba za su yi ba, kuma sai sun tabbatar ba a yi ba. To mene wannan wani irin sifa ba shine na Iblis ba? Sifan Iblis kenan. Shi ya tabbatar da gaskiya. Iblis kana tsammanin bai san gaskiya ba? Ya sani amma ba zai ba. Ya riga ya san an gama shi, an masa hukunci. Zai yi wa Iblis ya tuba? Mustahili. Ko da ke a wajen Allah komai mai yiwa ne, amma ya riga ya gabata, an gama. Shi ya riga an masa hukunci, yana jiran shiga wuta ne kawai. Saboda haka yana neman yan rakiya ne. To haka su ma wa'annan mutanen sifan su ɗaya, an ka jin bugan bambanci tsakanin su da Iblis ba. In dai ba su ne Iblis ba, ba sai ba sai su ma Iblisai ne kawai. Tun da yake su suna iya fahimtar gaskiya su ce a karkatar da mutum. Irin wannan muka ji wani cikin janarorin ƙasar nan ana mitin yake cewa waɗannan mutane, yana nufin yan uwa, cewa ainihin an rasa yadda za a yi da su. Ya ce yadda za a yi, duk wanda aka ga a cikinsu yana magana, yana faɗa a ji, a tabbatar an ingiza mashi haram, in ya ci shi ke shi kaji ibilishi, a tunkuɗa mashi haram ne. In aka samu ya ci haram an gama, sai a sami kansa. To duk wanda aka ga yana faɗa aji, a tabbatar an jawo hankalin shi an ba shi haram. Kaga haka suka yi ma Bal'am ai. Da Bal'am ɗan Ba'ura ya kasance in yi addu'a Allah yana karɓa. To da suka ja hankalinsa ya ɗan ci haramomi, sai je zai addu'a a kan Musa, sai shikenan nan harshensa ya fito ya dalala kamar maciji. Ya ce musu to kun ga, sai ma shi ma sai ya ce to ya yi hasarar lahiransa, yanzu ya rage kuma yanzu ba abin da zai kuma tunda ya hasarar lahira. Ya ce to yanzu ya tabbatar ba zai addu'a Allah ya karɓa ba. Ya ce amma ya san wani abu guda, Allah baya son a saba masa, kuma baya son zina. Saboda haka inda za a samu su kwamandojin yaƙin Annabi Musa a samu wasu su yi zina, to za a yi masu a yaƙi, don su suna neman a yi masu addu'a ne su sami galaba akan Musa. To ya ko sai suka tura 'yan mata da ado, aka ce duk wanda aka yi mata tayi ta amsa. Da aka samu ko aka yi zanen, sai aka yi ta galaba akan jama'an Annabi Musa, har sai da Annabi Musa ya gano cewa to lallai fasadi ne a cikin su. Sannan aka jawo mabarnatan aka masu hukunci, sannan sai Annabi Musa ya san nasara. To kun ga wannan iblisanci sosai, wato mutum ya ce yadda za a yi kana son ainihin ka ima wanda yake kan hanya, ka tabbatar ka karkatar da shi ya aikata, ya saɓi Allah, ya bar abin da yake daidai, to shine.
Wannan shine abin da Iblis yake, shine kuma Iblis yake yi. Wani ga Iblis, wasu mabiya Iblis suna da yawa, kuma ba wani maraba shine abin da Isra'iliyawa suke yanzu. Sun san gaskiya amma sai an karkatar da mutane gabaninta, kuma suna faɗa, suna rubutawa ɓalo-ɓalo cewa ga hanyar Allah, ga ta Iblis, to ta Allah ba za a bi, ta Iblis in za a bi. Amma sai mutum ya yi nisa ake nuna mashi, in bai nisa ba ya kai tsororon ɓata, to za a yi masa, za a fito masa ta dama ne, a nuna masa addini yake sahihi ma, har ma sai ya zama wali. Amma addini nawa ne? Na Iblis ne. Har sai ya zama wali, waliyin Allah. Amma in yi nisa sosai sosai a ce kai bawan Iblis ne, ka isa ka gano Ubangijinka yanzu. Ce Iblis ya ce to ka isa ka gano, tare za mu wuta. Amma sauran sai a yi musu baba rodo, saboda sauran mabiya in suka gano wa addinin Allah ba ne za su bari. To shine Allah ta ake cewa to don me kuke wannan aiki? Wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Kuma Allah bai zama marafkani dangane da wanda kuke aikatawa ba. Kamar wannan ya cewa wannan kamar takidin na baya ne, kamar da ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malu, sai ce wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Allah yana shaida ka abin da kuke aikatawa. Allah bai rafkan dangane da don me za ku da za a yaudari, da za a yaudari Allah. Kasa ana yaudaran mutane ko? To in aka yaudari mutane ba su sani ba, suka bi, aka karkatar su daga addinin Allah, aka nuna musu wani addini na daban, aka ce shine na Allah, suka bi. To wannan kaga an yaudare su. To amma tambaya, Allah bai sani ba? Shi ma in aka zo ranar lahira sai a ce ina waliyan Allah, aka ce ga mu, ina mabiyan ku, a buɗe musu aljan sai su wuce kawai. Kaga an yaudaruwa kenan. An kaga Allah ma bai sani ce kila mala'iku su Allah kai ka san ko ina sun yi kumba kuwanci ba dai sun ce al'adini ba ne ku safi, kaga bai sani ba kenan. Zai yiwu? Kaga mai hankali zai sawar haka nan? To za ka yaudari Allah, ai ba zai yiwu ba. In ka yaudari Allah ka yaudari kanka ne. Saboda haka dan me za ku yi abin da yake kun san cewa ba zai fitar da ku ba duniyan ku da lahiran ku, tunda Allah ya sani. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Nan ya ce karrar al-khitab khitab wal istifham mubalagatan fi at-taqri'i wa nafi udhr lahu. Yace an maimaita wannan zance da istifhami, kaga a babin tambaya akai, kaga aka ce aka mishe shi wancan me aka ce da istifhami ne shi ma na farko, lima takfuruna bi ayatin lahi wallahu shahidun ala ma ta'malu lima tasudduna an sabilillahi. Kaga duk ya zo da istifhami an tambaya. To wannan kuma kaga an ka mubalaga ne akan tsawatawa da ya wuce mace takri, ya ma wuce kace mace tsawatawa, ainihin tsoratarwa da batun cewa lalle fa akwai ba azaba. Wa nafiyil uzr lahum, da kore hamzari. Kaga yanzu bayanan fi kaga fa tunda aka ce maka yanzu fa kai bai dan me kake wannan, kuma ka san Allah ya sani. Kaga ai kaga yana nufin ai akwai wani uzuri gobe kiyama zaka ce ya rabu to ai kaza kaza. Wa isharan bi anna kulla wahidin min al-amrayni mustaqbihun fi nafsi, da kuma nuna cewa kowanne daga waɗannan abubuwa biyu a ƙashin karan kansa mummunan aiki ne. Da mene da mene kenan? Kufur bi ayatillah da kuma saddu an sabilillah. Kufur bi ayatillah, lima takfurun bi ayatillah, kuma lima tasudduna an sabilillah tabghuna ha'i waje. Kaga wancan sun san gaskiya suka kibi, to ba su tsaya nan ba. Na biyu kuma suna ƙoƙarin kada wasu masu bi. Saddu an sabilillah ke karkatar da mutane ga barin tafarkin Allah, da mai ƙoƙarin tafarkin Allah a malƙwaya, a tankwara, wato a mai a tankwara gaskiya. In aka tankwara gaskiya mai za ta koma kenan? Ina tambaya ne. Ta koma kare, ai kaga ainihin in ta miƙe tana miƙe a gaskiya, aka yi haka da ita, aka yi haka, aka ce eh gaskiya, kaga sai aka sa dasa mata wani ƴan su ƙarere sai ta juye.
Sai ta yi wutar saboda an dasa mata da faro gaskiya gaskiya, aka soka mata wani abu, sai aka malƙwaya ta, sai aka bi ta da unwanin ita ce gaskiya, alhali kuma ta riga ta tankwame. To don me kuke wa'yan nan? Kaga mummunan abu ne. Mustaqillun bistijlabil azab, kuma kowannen su mustaqili ne wajen wajabta azaba. Kufur bi ayatillah ya wadata mutum ya dawo ma azaba. To sai kuma bai tsaya nan ba, saddu an sabilillah. To kaga wanda ya ce shi ba zai bi Allah ba, zai bi manzonsa, ya ƙe bi ɗin. In aka je lahira ina za shi? Yawwa, kaga akan mene? Akan laifinsa na kafircewa. To idan kuma ya tankwara hanya fa, ya karkatar da mutane suka ya sa su ma ba su bi gaskiyan ba fa, to in ya zo shiga wutansa kawai shi kenan, tun da ya shigar da wasu, to kaga shi kuma ya sami mene? Kan kowanne da ya batar yana da kamasho, ko da ki su ma batattu ne wanda suka bi shi a bata din, amma kaga yana da kamashin batarwa. Saboda kaga azaban tasa tafi. Da zai kafirce shi kadai kawai, kaga shi kenan sai ya sami azaban kafircewansa kawai. Amma yanzu in ya nemi kuma ya hana wasu, ya malƙwaya hanyar gaskiya ɗin ta koma ƙarya, to kuma sai ya zama wasu suka bi shi aka nan, kaga kuma yanzu yana da azabansa da azaban ɓacewansa da azaban ɓatarwa. Ɓatarwar nan ko har ko duk lokacin da aka ɓace da ɓatarwar da ya yi, in shi ƙirƙiro har ranar hurin ƙaho, yana da zunubin ɓatarwar da yi da duk wanda suka ɓatarsa ila yawmil qiyamah. To ya ka gani, kaga azabansa zai zama nunki mai nunki ke. Ma'ana me ma'anan sabilillah, tafarkin Allah? Yace ma'anan sabilillah dinul haqqi al ma'muru bisuluki, addinin gaskiya wanda aka yi umarni da abishi, shi ne sabilillah ne, tafarkin Allah. Wa huwa al-islam, shine musulunci. Wannan karanta mu ƙarshen Faidul Kashani ne. Kila kanu yaftununa almu'minina wa yuharrishuna bainahum hatta ataw al-aws wal hajar fadhakkaruhum ma bainahum fil jahiliya min at-ta'adi wat taharubi liyaudu limithlihi wa yahtaluna lisaddihim an. Aka ce da sanu za mu karanta ayoyi na gaba ta nuna a sarari sanadiyan saukan wa'annan ayoyi. Yace aka ce an ce har wala sun ƙoƙari, suna ta ƙoƙarin su fitini muminai. Me ma'anan fitinin mumini? Su jefa masu wani abu da zai sa su daina addinin ko su yi wani abu da kuma suna ƙoƙari su rudar da su. Taharish shine ya ce igra bainal qaumi wal kilabi wa tahiji ba'daha ala ba'd. Shine menene ake ingiza wani, kamar ingiza a ingiza karnuka su yi fada da juna, shine taharish. To ana ingiza mutane haka nan, a sa wannan ya fada da wannan. To suna ƙoƙarin su sa fitina tsakanin muminai, su kuma su sa fito da wani abin da zai sa su muminan su yi fada da juna. Ba ga yanzu abin da suke kenan ba? Ya zama su yi fada. Sai ce aka ce saboda haka sai suka je wajen Aus da Hazraj. Don Aus da Hazraj kabilu ne guda biyu a mazaunan Madina, wanda suke ya'an ce ‘ya'yan wata mace ɗaya ne da uba biyu daban-daban. Uban Aus daban, uban Hazraj daban, amma uwansu sunanta Kaila. Saboda haka su ne mazauna Madina. Kasan akan yi ‘yan ubanci ko? To ko kan ji an ‘yan uwanci? Galiba da mutane wanda suke uwa ɗaya sun fi danƙon zumunci, saboda hatta ko da uba daban-daban ne. Sukan akan su ballantana, amma bayan akan yi ‘yan uba, amma wannan uwansu ɗaya ne, amma sai zama akwai gaba tsakaninsu. Aka yi yaƙi, aka yi ta yaƙi, suka yi shekara 120 suna yaƙi.
Ausu da Khazraj suka ce kai, yaƙin ya ishe mu. Suka ji labarin mai bayyana annabi, suka ce la'alla, suka ce wannan shine annabin nan da Yahudawa ke ba mu labarin nan, akwai Yahudu a cikinsu, mu yi imani da shi, mu zo da shi garinmu, la'alla Allah ta'ala ka haɗa kanmu ya zama wannan yaƙi ya tafi. Suka yi ko haka nan, suka imani da wannan annabi, suka gayyato shi, suka ba sun bashi mafakan siyasa ba ne ba, suka bashi garinsu, suka sallama, suka bi shi. Sai ga Ausu da Khazraj wanda da can suna kwana da takubban su tsirara ne, ko cikin asubahin fari yaƙi zai iya barkewa. Sai gashi sun zo an zama ƴan uwan juna. An manta jahiliyan da an manta faɗa, an zama ƴan uwa, sunansu muminai mabiya manzo Allah. Ka sai Yahuda suka ce, ya za mu yi ne mu ya mutsa al'amari, mu raba kansu, mu sa su ya zama su koma gidan jiya. Sai suka ƙoƙari su kunno kai, su ƙoƙari su tuna masu da faɗan jahiliya, ko a samu yanzu a koma a faɗan Ausu da Hazar ana musulmi. To ba gani. Domin saboda mene? Liya udu li mithlihi, don su koma gan faɗa mu, wa yahtaluna lisaddihim anhu, suna ƙoƙarin su karkatar da su gabarin addini. Saboda yanzu kaga aka koma ana faɗan jahiliya, kaga aka ce to annabi ya ce kaza, ƙarshen ta ma ce to annabin me kawai, kaga shi kenan an koma gidan jiya kenan, zance ya ƙare. Ko kuma ko da ma ana musulmi din aka zo ana faɗa da juna, me aka koma? Tabguna ha'i wajen ya ce ɗalibi na laha in iwajaja bi an talabbasu ala nasi wa tawahhimu anna fihi wajen min alhaqqi yamna'u an-nusha wa taghayyur sifati rasulullah sallallahu alaihi wa nahima wa nahwihima. Sai ce wato kuna neman ku tankwara tabguna ɗalibu ha'i wajen, kuna ku ce akwai karkace karkace a ciki, ba daidai ba ne. Kuna neman ku cakuɗa al'amarin ga musulmi domin ya zama na ainihin an sami tankwara a ita gaskiya ɗin. Sai a ce to ai can kaji an ce kaza, can an ce kaza, to kaga ba da ba yana kaza ba, suka sai fa ai a sa mishi shakku, daga nan kuma sai fa to ko kuma zai ainihin su ƙoƙari su shafe sifofin annabi sallallahu alaihi wa alihi wanda aka faɗa a littafin su nemi su tankwara. Kamar yadda muka ce sun ce ba lokacin bayyanansa ba ne, wai saura shekara 200 shi wannan annabin ya bayyana, kuma dogo ne shi wannan annabin, ko kuma yana da katon ciki, kuma gashinsa ja ne. To kaga idan zai ga to kaga ba shi ne wannan ba kenan, shi wannan gashi matsakaici kyakkyawa da sauransu, wancan ko suna bayanin wani dodo ne zai bayyana. Duk lalle kai aka ga wani mutum dogo ya fi sauran mutane tsawo, gashi da katon ciki, ga kuma gashin shi jajazur, ka san mutane suka gan shi dama zannawa a guje za su yi kawai. To aka ce wai sai wa shi kuma kaga ba shi ne wannan ba, su kaga ƙoƙarin a tankwara gaskiya, sai a ce to kaga ba wannan ba ne kenan. Kaga yana da cikin hanyoyin tankwara gaskiya a mai ta ƙarya kenan. Kuma sai ce ko abin da ya kama da irin wannan, kuma ko kuma cewa su au bi an yuharrishu bainal mu'minina litakhtalifa kalimatuhum wa yahtalla amra dinahum, ko kuma su yi ƙoƙari su sa faɗa tsakanin muminai domin kalmar su tararraba. Da can kalmar su ɗaya, suna magana da yawu ɗaya kenan, to a haɗa su faɗa da juna, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaga sun rabu, a sami rarraba tsakaninsu, sai su ɓata masa al'amarin addinin su ta wannan. Tamamin wannan aikin su na wancan lokacin ne, kuma aikin su kenan har yanzu. Duk yanzu ƙungiyoyin ta'addanci da ake jingina musulmi duk a sarari yake cewa su ne ke wannan. A sarari yake kawai, ba wani kace na ce. CIA da Mossad su ne duk ƙungiyoyin ta'addan da ake cewa na musulmi ne da sunan addinin musulunci, duk su suke. To kaga ainihin aka, amma su masu yin wai da sunan addini, har su sa sifan addini, har su riƙa shi'ar na addini, suna takbir, suna ta'addanci. To ya ce wa antum shuhada, Ku kuma shaida ne innaha sabilullahi ta'ala. Kun san cewa wannan addini shine sahihin addini, kun sani sarai, amma kuma kuke ƙoƙarin ku yi wannan. Yace wa saddu anha, me ake nufi da saddu an sabilillah? Shi ya ce dalalun wa idlal, bata da batarwa, shine karkatar da mutane gaban tafarkin Allah. Au antum udulun anhu, in antum udulun inda ahli millatikum yathiquna bi aqwalikum wa yastashidunakum fil qadaya, ko kuma ku kuna karkacewa ga barin ma'abota addininku wanda suka aminta da zantukanku, kuma suna kawo suna neman shaidanku a hukumce hukumcensu. Wato ko duka biyu, wato kenan wannan saddu an sabilillah ɗin nan yana ihtimalin suna ƙoƙarin su karkatar da mutane ga addinin musulunci, kuma yana iya ɗaukan ma suna karkatar da mutane ga barin nasu addinin sahihi. Saboda idan mutum zai bi addinin Yahudu sahihi in akwai, kuna ku gaya mini me zai zama yanzu? Dole abin da zai zama ke, saboda zai imani da wannan annabi ne. In dai da a karanta mashi sahihan attaura, zai ce a dama ta faɗi cewa wannan manzon yana nan tafi, gashi kuma ya zo. Saboda haka zai bi shi ne. Saboda haka sai a ƙoƙari shi nasu addinin su karkata domin su karkata ga wannan, kuma su shigo cikin musulmi su karkata musu, su ce suna musu saiti, suna daidaitawa ne. To wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai ba marafkani ne dangane da abin da ke aikata ba. Kun ga kuma wannan wa'id ne, narko ne. In aka ce Allah fa bai ba gafalalle ba ne dangane da abin da kuke, wai ka sa abin da yake nufi, ma'ana za ku gamu da shi. Wato tunda ya ma'ana ya fa san abin da kuke, ma'anan shi sai ma ba a ce ya fa san abin da kuke ba, sai aka ce bai fa gafala ba. Wato kaga kawai ba ya sani ba ne, yana nan ya yayi tanajin sakamako wanda ya dace da miyagun ayyukan. Walamma kana al-munkaru fi al-ayati al-ula kufrihim wa hum yajharuna bihi hatamaha biqawli wallahu shahid. A ayan farko an nuna mummunan aikin su shine kafirci, lima takfuruna bi ayatillah. Aya ta biyu kuma mummunan aikin su shine saddu, lima tasudduna an sabilillah tabghuna ha'i wajen. To sai aka ƙarƙara magana da cewa to Allah fa shaida ne, wallahu shahidun. Wancan na farko ne aka ce wallahu shahidun ko? Na farko sai aka ce lima wallahu shahidun alama taf'alun, da yake kafirci ne. Amma nan da aka zo na farko da kafirci sai aka ce Allah ne shaida. Saboda a ina ake kafirci? Ko gaya mini. Yawa zuciyarsa sai aka ce Allah shaida ne. To nan kuma ayyukan da suke da ƙarerayi da menan tankwarawa ba kuma shi wannan ba har da aiki ba. Yawa wancan sun kafirce, wannan kuma sun zo suna neman su tankwara, su haɗa faɗa, su cunku, su tada fitintunu. To wannan shi kuma sai aka ce wallahu shahidun, wa mallahu bi gafilin kai, sai aka ce wallahu wa mallahu bi gafilin, Allah bai rafkana ba. Wato yana wancan yayi shaida kan abin da ke cikin zukatan ku na kafircewan ku, wannan kuma shi yana fa gani shahid, kaga san shaida, ma'anan shaida yana san da wato wannan kuma bai gafala ba ba ce shahid ba kawai, sai aka ce bai fa gafala ba fa. Da a ce yayi shaida da a ce bai gafala ba, wanne yafi ƙarfi? Yau ka san wannan an ce shaida ma lalle ka san tun da an ce shaida ne ka san za a gamu da shi ke. Sai aka ce bai fa gafala ba fa, kaga yana nufin fa a kowane abin da kuke yi akwai tanajin da aka yi kan kowane abu da kuke aikatawa, shi kuma akwai tanaji. Ranar gobe in kuka shiga wata kowanne sai an ce maka kaga ƙaryan da ka shara, kaga in ana tsodana masa abubuwa yana ihu, sai a ce ai wannan sakamakon tankwara. In ya ga wani ƙugiya mai wani haka na wuta tankwararre, ya ce me za a yi, ce za ka gani.
Ya fara yanka ya ce ai wannan tankwararren ƙugiyar da ka gani tankwara addinin nan ne da kake. In ya ga nau'o'in azaba iri-iri sai a ce ai duk lokacin da kake ana maka tanaji ne. Wa mallahu bi gafilin amma ta amal, kana yi ana shirya maka. Kaga inda aka ce wa mallahu bi gafilin nan, kaga wannan ya nuna ainihin shi an nuna cewa duk abin da su kuke aikatawa an muku tanajin sakamako ke. Wannan irin al'amari na wa'annan mutane daban al'ajabi, amma dai sifa ce irin ta Iblis sosai, ba wani ba marmaraba. To sai aka koma daga ana nasiha ga muminai. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wanda kuka imani, in kuka bi waɗansu daga waɗanda aka ba littafi, sai aka ce fariq, wasu gungun wanda aka ba littafi, to za su maishe ku bayan imaninku kafirai. Wato za su maishe ku kafirai bayan imaninku. In kuka dakata su ko shiga bin su, to za su maishe ku kafirai bayan da kun imani. Bayan Allah ta'ala ya yi narko ga Ahlul kitabi akan taurin kan da suke ma gaskiya da kuma karkatar da mutane ga farin tafarkin gaskiya, sai kuma ya gargaɗi musulmi cewa kar su riƙa sauraron su ba, su riƙa amincewa da su, domin su wa'incan fa ba su da wata manufa in ban da ɓatar da muminai da komar da su ga barin addinin gaskiya ya zuwa addinin sharri. Iblis, kamar da ka san Iblis, inda ainihin za ka ga Iblis, an ce yana da ƙaho, ban sani ba, amma da a ce ka ga Iblis da ƙahonsa, an ce wa ƙahonsa ƙwara ɗaya ne, ban sani ba ko haka ne ba, amma ƙaddara sai ka ga Iblis da ƙaho, sai ka ga ya maka ɓasha da ya ce aboki na ai tare muke, ai ba wani damuwa, ai duk abin da to kana tsammani me zai maka? Yawa dama yana neman wanda za su shiga wuta ne. Saboda haka in ka ga barganin yana maka dariya, wala halaka ka zai. Ya ce ai ka amince mini ba wani damuwa, ni ba zan ci amana ka ba. To ko kuma misali ainihin maƙiya su biyo ka a guje, sai ka shiga wani wuri kawai sai ka ga Iblis ne, sai ya sai ka shiga, ka aminta yanzu ba wani damuwa, ka san yanzu ka shiga hannun maƙiya ko ka gama, don ka san sallama ka zai, in ma ba shi zai murƙushe ka, in ma ba shi ya tura maƙiyan ba. To kaga kenan duk lokacin da ka ga Iblishi yana neman, yana ko da wani kala ya fito maka, to me za ka yi? Ka yi ta kanka kawai, ka guje shi kawai. To haka su wa'annan mutane tun da kaga su sun kafirce ma gaskiya bayan sun santa, kuma suna ƙoƙarin su tankwarar da mutane su hana su su bi gaskiya, to in ka amince musu fa yawa, kaga abin da ke nufi. To ya ku wanda kun imani, in kuka bi wasu daga cikin wa'annan mutanen Ahlul kitabi ɗin nan, to za fa su mai ku kafirai ne bayan kun imani. Duk da dama manufansu kenan. Haka irin wannan mutum ya kamata amince da shi. An ce wannan aya ta sauka ne dangane da waɗansu mutane na Aus da Khazraj, suna zaune suna tattaunawa.
Sai wani Bayahude mai suna Shas bin Qais sai ya wuce, sai ya gansu ana tattauna ana dariya. Ausu da Hazaraj da fa yaƙi fa ake yanzu albarkacin wannan manzo da wannan addini nasa da wannan Alƙur'ani an zama ƴan uwan juna, ana zaune ana tattaunawa. Da ko ba a ga maciji na Bahaushe, wato kyaki kawai sai a shiga ya faɗa, yaƙi kenan. Wai sai sha sai zuba ya zuce sai ga Aus da ba za har an haɗa kafaɗa ana tattauna, ana ta fara'a, an zama ƴan uwan juna, yanzu sunan su duk muminai. Ka abin ka kaga wannan Iblis sosai nan dai wani na magana. To shi Shas da Shas Bayahude da ya wuce sai ga ana tattauna har ana dariya, hankalinsa ko sai ya tashi. Fa amara shaban min al-yahud an yajlisa ilayhim wa yudhakkirahum yawm bu'ath wa yunshiduhum ba'da ma qila fi. Sai ya ce ma wani yaro saurayi matashi, ya ce je ka kai ma ka zauna inda suke firar nan, sai ka soko maganan ka tuna masu ranar Bu'ath cikin yaƙoƙinsu. Ana cewa Bu'ath, ana cewa Bugath, wani wuri ne kusa da Madina. An fafata ne, an taɓa faɗa tsakanin Ausu da Hazaraj a wani wuri mai suna Bu'ath. To sai ana cewa kwamin Bu'ath, ranar an ji jiki, an kashe su wani, an kashe su wani, wani suna abin yana masu ciwo na cewa ranar Bu'ath ranar ne aka kashe dattijon su wane, wannan aka kashe baban su wane, wannan ma ranar wani sai a yaushe ne aka kanka a ranar Bu'ath aka kashe shi, wane ne ya kashe shi. To kaga wannan yana nan yana, to an manta yanzu. To sai aka ce shi in ya zo ana fira sai ana da rarrako sai san yadda ya soko tuna ya maganan tsohon yaƙi ɗin nan, sai a ce sai ya faɗo wata magana, ka san ba ana maganan ba ba ne ko ana alhamdulillah kaga aya ta sauka ta ce yanzu kaza, alhamdulillah da kaga muna kaza, yanzu kaga mun san ba daidai ba ne. Kaga sai kawai sai ce ka kaman yadda ranar Bu'as aka rafke kakanka. To kaga aka kabarta, ka san kuma ka san wane ne mai kashe ubanka aiko a ranar, kuma ga ɗansa kusa kuna tattauna. To daga nan in aka fara tunawa sai a fara, to shi sha sai kaga iblisanci sosai. Ai fa shi kenan da ya je wannan matashin sai je ya zauna. Sai aka ce shi a wannan yaƙin nan da aka yi na ranar Bu'ath, to zafara a wannan ranar ga Aus ne. Aus suka yi nasara akan Hazraj a wannan yaƙin. Kaga Hazraj an kashe musu mutane da yawa ke, kuma abin yana da ƙuna, amma dai yanzu an manta albarkacin musulunci. To da ya zo sai wannan zai zauna tare da su, sai kawai ya san yadda ya so ko magana sai ta shigo haba, sai aka fara alfahari. Wannan ya ce haba, ai ranar Bu'as gwarazanku biyar na kashe. Sai ce to ko za a kwama ne yanzu a ga gwagwarzantakan taka. Sai wannan ya faɗi wannan, sai suka shiga sai aka fara gadar da sai alfahari, sai fushi ya tashi, sai baki, sai aka zabura, sai baƙaƙen maganganu, sai faɗa, sai suka fara asila asila, makami makami, aka shiga ɗauko takubba. Sai ƙabilun biyu suka haɗu, wannan suka haɗu, wannan suka haɗu, aka ce a fita bayan gari a sasanta. Sai aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, nan da na ya fita ya fuskance su da ba'adin sahabbansa. Ko da ke su ma a Islam ama su ma sahabban ne.
Shikenan sai je manzo Allah ya tafi ya same su, ya ce da su: atadda unar jahiliya wa ana baina azhurikum ba'da id akramakum Allah bil islam. Yanzu kuna da'awan jahiliya, kun san da'awan jahiliya na faɗan jahiliya, alhali ina tsakaninku, bayan kuma Allah ya girmama ku da musulunci, Allah ya ɗaukaka darajar ku, yanzu sunan ku musulmi, ku musulmi ne, yanzu kuma ina cikin ku, yanzu kuma a ce an zo da da'awan jahiliya. Wa qada bihi ankum amral jahiliya, kuma da shi wato musulunci kenan, Allah ya yanke al'amarin jahiliya tsakaninku, wato al'amarin jahiliya an manta da shi. Wa allafa bainakum, Allah ya kuma ya haɗa zukatanku. To sai su suka fahimci ko wannan kuma dai kuma nazgatan mina shaitan ne. Yau to ka gani, kaga yadda za mu ce shaitan, kaga shaitan ɗin nan, kaga wannan Shas bin Qais ɗin nan, waye babban iblis rana yawa kila ainihin tunda ya shi Shas ɗin nan waliyin iblis ne, tunda shi ma yana waliyai suna da iblis yana da wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum idhan la mushrikun. Yawa kaga su shaydanu su ma suna wahayi ga waliyansu domin su sa ku gaddadami. To kaga wannan Shas ɗin nan waye masa wahayi? Yawa iblis da Shas ya wuce, shi ma iblishin ne dan ƙarami, amma da ya ga Ausu da Hazar ana tattaunawa, ana fara'a cikin murna malam, kawai sai bakin ciki ya cika shi, sai ya ce ma wani, kaga shi ma an masa wahayi, shi ma ya ma wani wahayi, ya ce je ka zauna cikin su, sai ka soko musu maganan ya ranan bu'ath. Da ko ya faɗa sai a wuri ya dame, sai aka shiga alfahari, sai zage-zage, sai aka yi da'awan a kawo makamai, sai aka fita bayan gari, aka buga gangan yaƙi, aka tsima, aka fita za a sasanta. Sai ga manzo Allah ya zo ce yanzu bayan ina cikin ku, bayan kuma Allah ya girmama ku da wannan addini, kuke da awan jahiliya. Sai kuma suka ka wannan nazgatun mina shaitan, wannan zungurin shaitan ne. Fa in ma yanzagannaka mina shaitani nazgun fasta'iz billah. Nazg shine ingizawa, nazaga kaman nahasa, wato ma'anansa ya kaman ya ingiza mutum. Wato sai suka fahimci wannan ingizo ne daga iblis, wanda ya domin shi shaidan yakan ingiza mutum ya zuwa aikata sabo ne. Sai suka fahimci hakan. Kuma wa kaidun min aduwwihim, kulli ne daga makiyinsu. Fa alqaw silaha wastaghfaru wa anaqa ba'dhum ba'da. Sai suka zuzzubar da makaman, sai suka nemi gafaran Allah, sai suka rungumi juna. Iblis kuma sai haushin da zai ji ba kaɗan ba ne, sai Iblis ya ce yatsa. Sai in ya ciza ma sai ya yi jini, ya ji haushi saboda bai sami buƙata ba ta biya ba, har yana murna za a kwama. Da manzo Allah ya zo ya magana da su, sai kuma duk jiki ya sanyi, sai ka gano ashe ka shi ɗin ne ingiza mu, sai aka wurgar da makamai, aka nemi gafaran Allah, aka rungumi juna. Wansarafu ma Rasulullah sallallahu alaihi wa sai suka dawo gida tare da manzo Allah. Akwai aka dawo kuma ana farin, ana murna, sai Allah ya kiyaye, wallahi kaga da mun kashe juna. To wa inna ma khatabahumullahu bi nafsihi ba'da ma amara Allah, ba'da ma amara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi an yukhataba ala alkitabi bi izharan li jalalati qadrihim wa is'aran bi annahum humul ahiqa bi an yukhatabahum Allah wa yukallimuhum. To bayan nan sai Allah da kansa ya magana da su, su ne muminai? Bayan manzo Allah ya magana da su domin ya nuna cewa, domin girmama darajar su waɗannan muminai, da kuma cewa su ne suka cancanci ma Allah ya magana da su.
Don da can ba Allah ya magana da Ahlul kitabi ba, ya Ahlul kitabi, shi ma da girmamawa. Muna cewa Ahlul kitabi ɗin nan kalma ce ta girmamawa. Ba a ce musu ya ayyuhal kuffaru mushrikun ba, ba a ce ya ayyuhal hamqa ko ayyuhal mu'anidun, ba a ce ku masu taurin kai, ku wawaye, ku kaza. Aka ce muku ku masu littafi. Mai littafi ai kaga mai ilmi ke, ku ma abota ilmi. Kaga an musu ya kamata, ya kamata ko mutum ya hankalta. Aka ce lima takfuruna bi ayatin lahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi tabghunaha waja wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kaga yadda aka yi musu magana, to sai kuma Allah ta'ala ya magana, wannan mai sharhi yake faɗa ce to ai Allah ma ya magana da wancan ballanta na ma mu'minai su ne ma aula da Allah ta'ala ya magana da su. Sai ya zama ya tura manzansa, manzansa ya magana da su, suka dawo suka gano su. A manta da kadangare, kar mu zama 'yan ƙungiya. To ainihin tun da Allah ta'ala ya magana da wa'ancan ma, to su wane ne ma aula da ai magana da su? Ayan an tura manzo Allah ya magana da su, sun sai Allah ya saukar da aya musamman yana magana da mu'mini, yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wanda kuka, ya ku mu'minai, in kuka yi da'a ga waɗanda aka ba littafi kafin ku, to za su maishe ku kafirai bayan kun yi imani. Kaga meye manufan shi Shas bin Qais ɗin nan? Yawa ya ji haushin haɗin kan da aka samu ƙarƙashin tutar addinin musulunci, yanzu yana son ya farraka su da da'awan jahiliya. Yanzu ko da sunansu musulmi ne, in suka koma suna sare wayan juna, aga an koma gidan jiya. Ko da an ansa musulmi dai an koma ana aikin kafirai. To ka gani, kaga bukatansa ta biya, sai ko ta ansa sunan musulmin kamar yadda shi ma yake ansa sunan yana bin addinin Musa, amma ba addinin Musa yake bi ba. Kuma ku amsa irin wannan, ku amsa kuna bin addinin Muhammadu, amma ba addinin Muhammadu kuke bi ba. Kuma ku yi ta faɗa da juna, kuna saran wuya, ku rarraba. To sai Allah ta'ala ci da ce da su, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ko za ku kafirce alhali ana karanta muku ayoyin Allah kuma a cikin ku akwai manzansa? Ya za a yi haka nan kuwa? Haka mai da ake wancan ce masa, wancan ake magana da su, sai aka ana magana da mu. Kaifa ya za a yi wannan istifhami na tabbatar da magana? Ya za a yi? Kun ga wa'annan suna so su mai ku kafirai, to ya ko za a yi ku kafirce alhali ana karanta muku ayoyin Allah alqur'ani? Wato yanzu bai kamata a ce bayan ga ka kai ka shirya kuma ga manzo tare da kai kuma ana saukar masa littafi ana karantawa, sannan kuma a ce ka fanɗare. Kaga wancan fanɗararrun ɗalal amadu, zamani ya tsawo, tun yaushe aka aiko Musa da daɗewa, sun cancanza a taura, sun wannan, sun yi miyagun ayyuka yau da kullun, zukata sun bubbushe, sun nesa da addinin. To ko yanzu ga ma manzon a tare da ku, gashi yanzu ana saukar da alkur'ani fresh, ba zamani bai tsawo ballantana a ce an shi shigo da yansu abubuwa, an ciccire yansu abubuwa, an kakkara yansu abubuwa. Sai addinin tsintsa ga kun manzon ma, ya ko za a yi haka nan? To kaga ko wanda lokacin annabi yana nan ana saukar da alkur'ani ya iya kutsawa ya nemi haddasa fitina, ya kake gani bayan shekara 1400? Wai aka gani an yi nisa yanzu, ba manzo yana cikin mu ba ne ba, kuma ana saukar da littafi, an gama saukarwa, an shishigo da ra'ayoyi daban-daban daban-daban daban, an ciccusa a cikin addini, zukata sun bubbushe, an nesa. Kaga wannan ya fi sauƙi. Yanzu nan sai a fito da wani salon addini a ce shi ne na annabi, Amma ba zai yi a wannan ba a lokacin annabi yana nan ko? Yanzu a lokacin kaga suna ƙoƙarin su karkata addinin musulunci, a lokacin ana saukar da alkur'ani, ya ka gani yanzu? Wato a ce yanzu ga lokaci ga manzo yana gargaɗi, yana albishir, yana tsakaninku. Wa man ya'tasim billahi, wanda duk ya riko da Allah, ma'ana da addininsa, riƙe Allah shine riƙe addininsa. Faqad hudiya ila siratin mustaqim, to wannan an shiryatar da shi ya zuwa tafarki mai daidaici, shine ya zuwa musulunci da alqur'ani wanda yake shirya da tawa ya zuwa ga abin da yake daidai. Wanda ya riƙe Allah, me ya makan riƙe Allah? Addininsa. Yawa. Wanda ya riƙe addinin Allah, to shi kam tsaf shine yake kan tafarki. Su wa'yancan sun tuntuni sun saki Allah, sun saki ma'ana sun saki addininsa. Wannan inkari ne na da mamakantarwa, ce inkarin wa ta'ajjubu. Yaya za a yi hakan? Wato bai kamata a yi hakan ba, hankali ba zai ɗauka ba. Idan su Yahudu an daɗe da saukar da Attaura, an daɗe da aiko Musa, tuntuni aka saukar da Attaura, to yanzu sun ƙirƙiro abubuwa daban-daban, sun ƙabilantar da addini. Daga cikin abin da suka yi, sun ƙabilantar da addini. Yanzu ba wani abu ne ba addinin Yahudu illa ƙabilanci. Sun ciccire ayoyin Attaura da daman gaske sun watsa, sun rubuta ƙarairayi da yawa sun zuba. Malamansu suna ta musu ƙarairayi, suna ɓaɓɓoye gaskiya in sun ga gaskiya su. To yanzu su wa'annan zamani ya tsawo, zukata sun bubushe. To amma yanzu shi wannan annabin gashi ne, kuma littafin yanzu gashi ana saukarwa. A gani? To kaga idan ba mamaki, a hankali zai ɗauka cewa kuma a ɓace daga addini. Domin ainihin sabubban da ke tattara mutane akan da'awa na imani da karkatar da su gabarin kafirci duk gashi ga annabi ga alkur'ani. To sai ne aka ce to duk wanda ya kama addinin Allah ko ya nemi mafaka a cikinsu duk ɗaya ne, a duk al'amuransa yana neman mafaka wajen Allah ne, to shi ne aka shiryatar ya zuwa tafarki madaidaici. Nan a cikin Ma'anil Akhbar dangane da wannan aya da isnadinsa daga Hussein al-Ashqar ya ce, na ce ma Hisham bin Hakam, menene ma'anan faɗinku innal islam la yakunu illa ma'asuma? Menene ma'anan wannan faɗi? Al-islam la yakunu illa ma'asum, musulunci ba zai kasance ba sai ma'asumi, katangagge kenan. Daga musulunci katangagge ne. Ya ce wannan tambayan da kai mun ko na tambayi Aba Abdullahi alaihi salam dangane da wannan ma'anan menene al-islamu la yakunu illa ma'suma. Yace al-ma'sumu huwa al-mumtani'u billahi min jami'i maharimillah. Kaga ma'anan ma'sumi kenan, al-mumtani'u billahi min jami'i maharimillah, wanda yake hananne, ma'ana katangagge, kamamme ga da kariya na Allah daga dukkanin haram. Su wasu suna nuna kamar ma'asumi su suna da gangan ne ko da gangan ne ko da jahilci ne suna murguɗa ma'anar ma'asumi. Suna cewa ma'asumi shine duk abin da ya daidai ne, ba haka shine ma'anar ma'asumi. Su ne ku ne kuke cewa hakan, ku ne kuke da wani ra'ayi irin wannan, kuna ce ma waɗansu mutane Allah ya yarda da su, sai a karanta cewa sun yi kaza ba daidai ba, sai ku ce ai ma mutane shi, ko ku ce an zage su. Mutum kun ba ko kun ce mishi masumi ya kashe mumini, Kuma Allah ta'ala ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan faja'azahu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Amma kuma ya kisan kai, kuma ya kashe mumini, kuma ya zo da ruwaya sosai, kai kuma a samu ruwaya sosai an nuna cewa wanda ya kashe wannan muminin tsinanne ne. Amma ku ce dole kawai sai amma mutane shiru, wai shi masumi ne, wai an zage shi. To ku kuke da wannan, ko ba ku san ma'anar isma ba. Masumi ba yana saban Allah ne ya zama Allah ya karɓi saban. Masumi baya saban Allah. Tambaya, yana son ya saba ma Allah ne sai Allah ya hana shi? Shi ya fi ƙarfin ya saba ma Allah ne. Matsayi ne da ya kai wanda ba zai saba wa Allah ba. Na sha faɗan wannan dangane da wani da ya tambayi Imam Rida, an ce ba ku saba wa Allah, ya ce kana nufin ba ku ko sha'awan sabo? Ya ce masa ka taɓa tsuguna ka kalli tsugunanka? Ya ce ka taɓa tsuguna, ka san mutum kan tsuguna ba lale ko a wani wurin da zai iya gani. Ya ce ka taɓa duba ka kalli abin da ka fitar? Ya ce eh. Ka taɓa tunanin ka ɗebo ka kai bakin ka ci? Ya ce to haka muke ganin zunubi. Mu mu sha'awa mu saɓa wa Allah. Kaga mumtani'un billah kenan, wanda Allah ya katange shi, ya zama shi baya sabo, baya sha'awan ya saba wa Allah. To shine ma'asumi. Su ko abin da suke ce mana ma'asumi a wurinsu shine mutumin da irin yadda Yahudu suke cewa mu ne sha'abul lahil muhtar, mu ne zababban Allah, laisa alaina fil ummiyina sabil, lan tamassana illa ayyaman ma'duda. To isma ɗinku irin na Yahudu ne, kuma ba shine ma'anan isma ba. Yawa, ba ma'anan isma kenan ba. Ko a wurinku in an ce mutum masumi ne, ma'ana yana iya saba Allah amma Allah ya fi masa. Hasha, ba shine ma'anansa ba. Masumi yana saban Allah? Amsa la. Tambaya, ma'asumi yana, bari in ce muku don ku gane ma'anan ma'asumi, bari in ba da misali da misalin ma'asumi. Tambaya, annabi yana barin wajibi? Amsa la. Tambaya, annabi yana aikata haram? Amsa la. Tambaya, annabi yana barin mustahabbi? Amsa la. Tambaya, annabi yana aikata makaruhi? Amsa la. Tambaya, annabi yana tarkul aula? Ga abubuwa biyu duk cikinsu da'a, amma wannan ya fi wannan. Wanne kuke tsammani annabi zai yi? Al'aula. To yana tarkul aula? Amsa la. Wannan shine ra'ayinmu, wannan shine itiqadinmu. To tambaya, annabi yakan so ya saba wa Allah? Amsa la. Idan da zai so ya saba wa Allah sai Allah ya hana shi saban, bai zama yabo ba. Kamar yanzu mai hana mutane su tsinko taurari? Ba su iya ba ne. Da wallahi da wa'insu zai a yasa inda za a tsinko da ya runto musu duk komai ya lalace. To idan ba za ka iya abu ba sai baka yi ba, to bai zama yabo ba. Amma za ka iya baka yi ba, ya zama yabo. Kuma a hawar hawar wani mutum ya taɓa ce mai Imam Rida, ya ce ku kam Allah ya ɗauki matsayin ku, kun ji daɗin ku, ko ga su ku masumai ne. Sai ce ka san da me muka samu wannan daraja? Ya ce a, ya ce ba ma saɓa wa Allah. Kaga ba an hana mu ba, ba wai ba nature ɗinmu ne ba yau zai mu ba, a'a ba mu yi. Kaga ya zama yabo. Yawa. Saboda haka shi ma'anar masu mumtani'un billah min jami'i maharimillah, wanda Allah ya katange, mumta ya katangaje da baiwa daga Allah, kariyan Allah da ya masa daga dukkanin haramu. To shine ma'asumi mu a wurinmu. Su ko suna ce ma waɗansu mutane ma'asumi, ko da ba su ce masu ma'asumi ba, kai ma suna faɗa. Don a cikin wannan sosai wannan ra'ayinsu ne cewa wai annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Sai wani suke fasara suka ce to kaga manzo Allah ya wanke karninsa na sahabbai kenan, ya kuma wanke tabi'ina ta tabi'ut tabi'in, Saboda haka su a wurin su sahabbai da tabi'in da tabi'i tabi'in ma'asumai ne. Amma sai a ce to an sami ruwaya daga ma'asumi ne, sai a ce an samu tabi'i ya ce ko tabi'i tabi'i. To aka nuna musu cewa ya za ku ce ma wannan ma'asumi alhali yayi kaza a ruwayan ku, ba wani a ruwayan ku. Sai kawai su halaka shi a ne. Shi tambaya kisan kai ya halatta ne? To na ruwanka, ba rigima ne tsakaninsu ba, kasa abin da irin Allah da ya mutum tanajin da ya mutum. To shan sai da giya fa, na ruwanku. To me yasa a cikin littafin Buhari ya rawaito bai sa suna ba, amma malamin sa Az-Zahabi a cikin littafin sa ya faɗi suna. Buhari abin da ya ce ko kuma aka rubuta masa, yayi Buharin ya sa suna daga baya suka canza. Balaga Umar ibn al-Khattab anna fulanan yabi'ul khamr. Labari ya zo ma Umar al-Khattab cewa wane yana sai da giya. Sai Umar ya ce la'anahullah qatalahullah, bai san cewa manzo Allah ya tsine ma bakwai ba dangane da giya, da mai shanta, da mai dafa ta, da mai sai da ita, da mai raba ta, kaza kaza har bakwai. Sai ta bayyana wannan mai sai da giyan Samurata bin Jundab a wurin su radiyallahu anhu. Fulan din in ka duba cikin Zahabi zaka ya kawo sunan shi, balaga Umar bin anna Samurata bin Jundab yabi'ul khamr. To tambaya, idan kai sahabi ne kana iya sai da giya? Kana iya dan sha? Ya tambaya ne. To tunda ya tabbata a littafin ku cewa ga wannan yana sayarwa, to abin da ya daidai ne? To don me zaka ce an zage shi? Ko a wurin ku tun da shi ma'asumi ne, wai ko ya yi laifi a ma mutane shiru. To me yasa Umaru ya tsine mishi? Kaga ya laifi kenan. Ya kaga Umaru ya tsine masa sahabi. A Sahihul Buhari. To kaga irin wannan sai kaga mutum kawai ya kafe kan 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 cewa isma ita ce kawai shi mutumin, wai mutum wai ala dole wane ne kawai kai shiru, ko ya yi laifi ba ruwanka. To me yasa kuka rubuta littafin ku? Ɗebi littafin ku zuba a kududdufi ko ku ƙona a huta. Ma'asumi shine wanda ya baya saba wa Allah. Yawa. Amma ba mutum ya saba wa Allah mu ce mishi shi ma'asumi ne ba komai ba. Wannan isma ɗin Yahudu kenan. Da suka ce na hannu abna'ullahi wa ahibahu, mu ne 'ya'yan Allah masoyansa, mu ne mutanen Allah zaɓaɓɓu, aljanna muna da rabo a ciki ko ma mai muka aikata, laisa alaina fil ummi na sabi, kuma ko mun shiga wata ma ayyaman ma'aduda ne. Wannan suna ta ƙoƙari su nuna cewa annabawa suna laifi, sai su kawo ai gashi a aya an ce kaza, sai mu ce musu to tafsiri fa an saukar da shi ne kamar yadda aka saukar da Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wa anzalna alaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila alayhi, mun sau maka kar maka da littafi don ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Saboda haka shi saukar littafin da bayanin littafin duk annabi yake, shi ke ga maka tanzi ya ga maka ma'anansa. Saboda haka ku nemi ma'anan ayoyin a inda ake samu. Akwai wanda annabi ya bar magadan ilminsa, a nan za ku samu ma'anonin ayoyin, ba in kun iya larabci ba ku ce mana ai gashi wa asa Adamu rabbahu bagawa wa wajadaka dalan fada. Sai mu ce to ka tambayi wanda suka san, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, me ma'anan wa'annan ayoyi? Zaka ga san ba inda hankalinku ke zuwa mishi ba ne, saboda kuna da ƙarancin hankali, kuma kun ƙi ɗaukan ilimi inda aka ce a ɗauka, kuma sakamakon wannan mutum zai nausa ya wani wuri ne. To wannan wata magana ita ta shigo. Wa man ya'tasim billahi, kun ga kan kalmar isma ya fito a nan ko? Wa man ya'tasim billahi, ba na ce wanda ya kama Allah ba. To ai ma'anan sai ya manne da Allah kamkam, Allah kuma ya katange shi daga domin abin da ake cewa isma kat asalin Ma'anin isma katanga, lugan katanga ne. Itisam kamar yin ne katanguwa ne, kamar akwai wuri a sa katanga ya kewaye gida don kada a shiga, ko gona a kewaye ta da katanga don kada a yi itidadi a ko mutum ko dabba. Yawa. To isma ma'asumi ma'ana katangagge, wato wanda aka kare shi. Wa man ya'tasim billahi, wanda ya nemi mafaka wajen Allah, ma'ana ya nemi kariya wajen Allah, Allah ta'ala ya kare shi, shine muka ce ya riƙe Allah, ma'ana ya riƙe addinin Allah kam. To sai aka kawo, to tunda addini ne ka riƙe sai ka zama lafiya lau, to addinin me yake nan? Me nake yi? In ka riƙe addini ka zama lafiya lau, addinin me ne kenan? Lafiya lau. Ko ba lura ba, in ka riƙe addini ka zama katangagge, addinin menene? Katangagge ne. To shine aka ce, to me ma'anan al-islamu la yakunu illa ma'suma? Yace ma'anan ma'asumi, al-ma'sumu huwa al-mumtani'u billahi min jami'i maharimillah. Allah ta'ala ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Kaga wanda aka ce da shi ya tabari madalici, tambaya ya zo kuma ya fanɗare, ya yi wani abu ba daidai ba. Yawwa, shine ma'ana. A cikin Usulul Kafi shi ma daga da nasa isnadi daga Abdullah bin Sanan daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce ayyun ma abdin aqbala qubila ma yuhibbu Allah azza wa jalla aqbala Allah qabla ma qabla ne ko ma yuhibbu man itasama billahi asmahu Allah. Duk lokacin da bawa ya fuskanto, za a fuskantar da shi ya zuwa abin da Allah azza wa jalla yake so. Kuma duk lokacin da Allah ya karɓe shi, to za a fuskantar da shi ya zuwa abin da yake daidai. Wato duk lokacin da bawa ya fuskanci Allah, tsakaninsa da Allah ya tsayi ikhlasi kenan, to shi kuma sai a nuna shi ya zuwa abin da Allah yake so. Duk lokacin da bawa ya sallama, sai a sallama shi lafiya lau. Wa man itasama billahi asmahullah, wanda duk ya nemi mafaka wajen Allah, Allah zai kare shi. Wato ma'ana kenan wanda yake ya nemi isma wajen Allah, Allah zai kare shi. Wa man aqbala Allahu qalbahu wa asabahu lam yubali law saqatat as-sama'u ala al-ard. Duk wanda ya fuskanci Allah da zuciyarsa, to Allah zai katange shi, ba ma zai damu ba ko da sama za ta faɗo ƙasa. Aw kana nazilatun nazalat ala ahli al-ardi fashamalathum baliya kana fi hizbillahi bittaqwa min kulli baliya. Ko kuma a saukar da musiba ta lulluɓe mutanen ƙasa, to shi yana cikin rundunar Allah da taƙawa, da ya kuma tsira daga dukkan musiba. Alaysa Allahu azza wa jalla yaqulu innal muttaqina fi maqamin amin. Shi Allah ta'ala bai ce innal muttaqina fi maqamin amin ba, kaga shi lafiya. A cikin Hisal daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce qala Iblis hamsatu ashiya'in laysa li fihinna hila wa sa'irun nasi fi qabdati. In mutum yana son ya duba Hisal na abubuwa biyar. Hisal littafi ne wanda yake Sheikh Saduq ya rubuta, sai ka sa mashi Hisal. Akwai hasala na ɗaya, akwai hisalataini, akwai salasu hisal, har zuwa 40 da wani abu. To kowane babu yana kawo hadisan da suka zo da cewa mai abu ɗaya, mai abu biyu, mai abu uku, hakan. To a abubuwa biyar in mutum ya duba, ba duk hadisin za mu kawo ba, za mu kawo wanda ya shafi wannan shafin ne kaɗai, wanda ya kawo wannan babin da muke magana. Ya ce ainihin Iblis ya ce abubuwa biyar, to ba ni da wani dabara dangane da su, amma sauran mutane suna hannuna ne, fi qabdati. So na kawo su, amma mutum biyar ba ni da iko a kansu, ba ni da wani dabara a kansu. To ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, in ji Iblis, in kana son ka san wa'annan duba, ba za mu karanto ba a cikin Hisal biyar ɗin, ɗaya kawai za mu kawo wanda ya shafi wannan. Wani ita sama billahi anniyatin sadiqa wattakala alaihi fi jami'i umuri. Wannan kaga Iblis ne ya ba da formula, ya ce wanda duk Ya riƙe Allah, haka muka ce ita sama billah, wato ya nemi mafaka wajen Allah, Allah ya kare shi da niyya na gaskiya tsakaninsa, niyya da ikhlasi a zuciyarsa, kuma ya dogara ga Allah a komi nasa. To Iblis ya ce to wannan san ban da wannan wanda ya nemi faka wajen Allah da niyya na gaskiya kuma ya dogara ga Allah a duk komi nasa, to na san ba ni da iko a kansa. To in kana son ka ji sauran wanda Iblis baya da iko kansa, ka duba Hisal ne. An fahimta Hisal ko jiya ma a karatu na ce a duba man Hisal. A cikin Hisal wannan juz'i na ɗaya, gashi nan akwai da yake nusa daban-daban, amma nusan da ɗan shahara ne, akwai nusa daban-daban na Hisal, ko ni ina da hisaloli daban-daban, amma wannan Hisal ɗin particular. To shikenan dai, kaga kenan wanda Allah ta'ala ya katange ya kare shi shine wannan da ya fuskanci Allah da ke ya nemi mafaka wajen Allah da kyakkyawan niyya, ya dogara ga Allah kan komi, ya zama da Allah ya dogara kan komi nasa. To shi irin wannan ne Allah ta'ala kan katange, shine ma'asumi. Insha Allah, da yake yau a lissafinmu yau 18 ga watan Ramadan, kuma a gabanmu akwai darare da muke masu kinaya da layalil qadar, tun daga daren 19, daren 19, sannan kuma sai duk mara biyu da ke cikin goman ƙarshe, daren 21 da daren 23. Waɗannan hususan su muke ce masa layalil qadar, daren 19, daren 21 da daren 23. Sauran kuma sauran abin da ya rage na watan shi ma ba a wasa da shi, musamman dararen mara har ya zuwa wata ya ƙare. Saboda haka lokacin ƙara ƙaimi ne na da yin ibadodi. To wa'annan darare mun saba muka raya su. Adatan mukan zama a nan Husainiya ɗin har dare shida a jere, saboda muna gwama shi tare da jajen shahadan Amirul Mu'minin. Saboda haka daren da ke gabanmu yanzu daren 19, wato dararen shida da muna yin uku muna raya su da ibadodi, salloli da addu'o'i, sauran darare uku muna tuna su da jajen shahadan Amirul Mu'minin. Saboda haka dukkan waɗannan lokuta lokuta ne na jaji a wurinmu, lokacin sa baƙaƙen kaya ne. To kuma hususan gare mu, mu an sa abin da ya faru da mu bara a ranar juma'an ƙarshe na watan Ramadan, a karnukan Yahudu da masu Yahudun ƙashin kansu wanda suka zo suka yi barna, suka yi kisa da raunatawa da kuma aniyan mummunan aniya na yin fiye da abin da suka iya yi. Saboda haka Ƙudus ɗinmu ta kasance ainihin ranar Ƙudus ɗinmu ta zama jaje, dama ayyam Amirul Mu'minin ne. To kuma yanzu ya zo sosai ma Ƙudus ɗin bana duk mai juma'a mai zuwa za a yi ranar Ƙudus ɗin, domin juma'a ta sama ihtimalin za ta faɗo a mafi yawan duniya ranar sallah ne. Saboda haka wannan juma'a mai zuwa ita ce za ta zama ranar Ƙudus, domin kar abu na'am a wayansu wurare juma'an ta sama za ta zama cikin Ramadan, amma a wasu wurare da mafi yawan mutane duniya zai zama ran sallah ne. Ko akwai ihtimalin kasantuwa ranar sallah a mafi yawan duniya. Idan ya zama akwai ihtimalin ranar Ƙudus ta faɗo ran sallah, to akan dawo da juma'an kusa da na ƙarshe ne. Sai dai in zai zama ranar, misali ƙidaya, akwai wasu ranar 30 ga wata ne a wajen wasu, a wajen wasu ranar 29 a lissafin wasu, wannan juma'a za ta zama 29, amma a wajen wasu 30 ne. To 30 kuma yana iya zama 1 ga wata. To saboda haka don kada ya zama wasu suna Ƙudus wasu suna sallah, saboda haka za a dawo da shi na baya. Don haka ga ranar Ƙudus ɗinmu zai zama wannan juma'a mai zuwa, wanda za ta dace da 24 ko 23 ko 22 ma a wasu lissafin wasu, saboda mun fahimci akwai lissafce-lissafce daban-daban na mutane. To ko don haka zai zama kenan Ƙudus ɗinmu zai zama shi ma ya faɗo a kwanukan jaje kamar da dama, ko da ma bai zama na jaje ba, mu ya zama jaje a wurinmu, saboda wannan Ƙudus ɗin namu ya zai bambanta da na baya, don za mu tuna da shahidanmu da aka kashe a wancan Ƙudus ɗin.
Saboda haka wa'annan kwanaki da suke gabanmu kwanakin jaje ne da ƙaimin ibada da daddare da rashin sake da yini, sannan kuma a lokaci kuma lokacin jaje ne insha Allah azim. Yau da daddare za a zauna kamar yadda aka saba, za a kwana da nau'o'in ibadodi yau da nan. Gobe ma da daddare insha Allah za mu zauna, za mu fara, za mu tuna ainihin shahadan Amirul Mu'minin. Duk ranar 19 ga wata aka sara mashi takobi a masallaci. Sannan kuma za mu ci gaba da dararen da za su biyo, wato tun daga yau da daddare har zuwa daren Juma'a a jere duk za mu zauna nan kenan, darare shida a jere, an fahimta. Amma uku daga ciki a matsayin layalil qadar, uku daga ciki kuma a matsayin layal ɗin jaje insha Allah alazim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Na son karanto mana addu'an yau na wani Imam Zainul Abidin, amma da ɗan tsawo insha Allah ba, saboda lokaci ya ƙure za mu tashi da yakan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اطبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.